Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
Kamar dai yadda muka sani, tsakanin Rarara, Naziru Sarkin Waƙa, Nura M Inuwa, Hamisu Breaker da ma sauran wasu jajirtattun mawaƙa a masana'antar Kannywood da kuma ma jarumai, ana ta cece-kuce a kan wane ne ya fi wani kuɗi a tsakaninsu. Wasu suna ganin cewa Naziru Sarkin Waƙa shi ne wato jarumin da ya fi kowane ɗan Kannywood kuɗaɗe, musamman ma ganin yadda yake yin kuri da kuma nuni da irin abubuwan duniya da ya mallaka, kama daga motoci, gidaje da wayoyin salula da sauransu. Wannan dalilin ya ja hankalin mutane suka fara kallon Naziru Sarkin Waƙa a matsayin mutumin da ya fi kowa kuɗaɗe a cikin masana'antar Kannywood. Kuma salon da jarumin ya yi amfani da shi salo ne wanda ya ja hankalin mutane, ya kuma sa mutane suka yi imani da cewa ya fi kowa kuɗi a masana'anta. To sai dai kuma wani bincike da masana suka yi a shekarar 2023 ya yi nuni da wato ko kuma in ce ya haska hanya dangane da yanayin da ake ciki na wanda ya fi kowa kuɗi a masana'antar Kannywood, wanda yake bi masa, wanda yake bi masa har zuwa wanda za a iya cewa shi ne na baya-baya. Duk da cewa an san lamarin kuɗi wani al'amari ne da ke juyawa daga lokaci zuwa lokaci, musamman ma idan muka kalli abin da ya faru da Dangote a Afirkan mu a wannan kwanaki. A da dai mun san cewa Dangote shi ne wanda yake riƙe da kambu ko kuma ragamar attajiranci, mutumin da ya fi kowa kuɗi a Afirka na tsawon shekaru. To amma a wannan shekarar ne aka samu wani hamshaƙin attajiri daga ƙasar South Africa wanda ya karya rikod ɗin shi, inda ya rikito Dangote ya zuwa na biyu. To amma duk da cewa ana jita-jitar Dangote ya koma inda yake, to ko da ya koma an san zamani ya nuna shi, domin an samu lokutan da ya sauko daga kan muƙaminsa wani ya hau kujeran ya ɗana ko da na watanni ne. To saboda haka ma a masana'antar Kannywood ko da za a ce a yau wannan shi ne ya fi kowa kuɗi a masana'antar, to zamani na iya juyawa a samu wani ya taso wanda bai da ko sisi a masana'antar har ya zo ya zamanto attajiri, ya yi kuɗi a lokaci ɗaya ya fi kowa har ya zamanto shi ne na ɗaya. Kamar yadda muka dai gani a harkar Rarara, kafin shekarar 2015 babu wanda zai sawo Rarara a cikin mutum 10 ko mutum 15 ko cikin mutum 20 ma masu ɗumbin dukiya a masana'antar Kannywood. Domin idan za a lissafo masu kuɗi a masana'antar Kannywood a wancan lokacin kafin zuwan 2015, za a lissafo irin su Naziru Sarkin Waƙa ɗin, irin su Ali Nuhu, irin su Sani Danja, mutumin da ya riƙe shugaban matasa a gwamnatin Goodluck Jonathan na tsawon wasu shekaru, ya ci gwamnati kuma ya kwashi kuɗi sosai. Akwai ire-iren jarumai wanda suka kasance za a lissafo su irin su Adam, irin su jarumai mata irin su Rahama Sadau, irin su Hadiza Gabon, irin su Jamila, irin su Maryam Yahaya, irin su Hafsat Idris Ɓarauniya da dai makamantansu, irin su Nafisa Abdullahi. Za a iya lissafo su dukansu a matsayin jaruman da suka tara manya-manyan maƙudan kuɗaɗe a masana'antar. Maza irin su Nuhu Abdullahi, irin su Lilin Baba wanda ba ma sosai ya haska a masana'antar ba, irin su Umar M Sharif, za a iya sawo su irin su Hamisu Breaker a matsayin mutanen da suka kasance jarumai wanda suke da kuɗaɗe a masana'antar. Baya ga su ma akwai daraktoci da furodusosi irin su Mai Shadda, irin su Aminu Saira da makamantansu, wanda dukkaninsu za a sawo su a matsayin wato masu kuɗi a masana'antar, wanda kuma za a iya cewa su ne manyan mutanen da za a iya buga misali da su idan za a buga misali da mutanen da suka yi kuɗaɗe a masana'antar. Amma kafin zuwa shekarar 2015 Buhari ya ci zaɓe, ba za a iya sawo Rarara a cikin lissafin wannan mutanen ba. To amma kasancewar lamarin Ubangiji mai juyawa ne, sai ga shi a lokaci ɗaya daga shekarar 2015 zuwa 2019 Rarara ya kasance ɗaya daga cikin masu kuɗi a masana'anta, ya kuma yi fice, ya share dukkan wani mutum da za a kalla a matsayin mai kuɗi, ya anshe kambun sarautar mai kuɗi a masana'anta. Saboda haka Dauda Kahutu Rarara shi ne ya ansa wato kambun sarautar kasancewa mutum ko kuma in ce jarumi da ya fi kowa mallakar kuɗi a masana'antar Kannywood, domin daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2019 ana ƙiyasin cewa Dauda Kahutu Rarara ya mallaki kuɗi dalar Amerika naira tiriliyan 10, wanda ake ganin cewa wannan kuɗaɗen a masana'antar Kannywood babu wanda ya mallake su. Domin kuwa shi Naziru Sarkin Waƙa ma ana hasashen cewa kuɗinsa ko tiriliyan 5 ba su kai ba. Sannan kuma bugu da ƙari, ana ganin cewa Naziru Sarkin Waƙa shi ne mutumin da zai iya yin na biyu a cikin jerin attajiran da suke a cikin masana'antar Kannywood a yanzu, idan har Dauda Kahutu Rarara ya kasance na ɗaya. Mutane ire-iren su Ali Nuhu ana iya sanya su a na uku da dai sauransu, wanda irin su Hamisu Breaker ma kuwa ana iya cewa shi ba a ma san shi ba sosai, bai kuma yi fice ya samu kuɗaɗe a cikin shirinsa ba har sai da ya yi waƙar Jarumar Mata, wanda kuma tun daga wannan ne shi ma lokacin ya samu ɗaukaka har ya samu hanyoyin da ya samu kuɗaɗe da dama. Amma duk da haka shi ne mutum na biyar a cikin jerin attajirai a masana'antar Kannywood. Saboda haka a yanzu za mu iya ƙarƙarewa cewa Naziru Sarkin Waƙa shi ne mutum na biyu, wato Dauda Kahutu Rarara shi ne mutum na ɗaya, sai kuma Ali Nuhu shi ne mutum na uku a attajiran da ke da kuɗaɗe a masana'antar Kannywood, Sani Danja kuma shi ne na huɗu.